Jama'a masu bibiya ta a daidai wannan lokaci, ina yi muku barka da kuma fatan alheri. A farko, wannan shiri na suna mishi ne labarai da faɗakarwa. Da na yi tunani na hangi nesa, sai na gane cewa bai zo daidai da irin bukatuna ba. Shi ne yasa yanzu na canza mishi suna daga labarai da faɗakarwa zuwa hangen nesa. Saboda haka daga wannan lokaci, wannan shirin da zan riƙa gabatar muku da shi, inda zan zo muku da wani labari sannan kuma na gaya muku irin abubuwan da ba kowa ba ne yake gani a cikin su, na suna mishi ne hangen nesa. A cikin kowane labari za mu hangi nesa ne, za mu hangi inda wasu ba su iya gani, saboda mu faɗakar da mutane akan shirin da ake ƙoƙarin shiryawa a cikin ƙasashenmu ma gabaki ɗayansu. Saboda haka ina gayyatar ku a koda yaushe ku danna j'aime akan video idan muka sake shi, idan ba ku yi abonné ba ku yi abonné, sannan ku yi partagen wannan video saboda 'yan uwarka su masu amfana. Mu yi magana akan abin da ya danganci security ɗinmu, abin da ya danganci tsaronmu ta fannin na'ura ko kuma in ce ta fannin bayanai. Shin ko muna da labarin cewa DST ta ƙasar Niger, Direction de la Surveillance du Territoire, ya kasance ne ta karɓi wata kyauta ta na'urori ko in ce materiel informatique daga wata ƙungiya da ake ce ma OEM? DST suna taka muhimmiyar rawa a cikin ƙasar mu Nijar. Duk abin da ya danganci bayanan 'yan ƙasa da wasu tsarurruka da dai abubuwa can waɗanda suka danganci ƙasar Nijar, duk sun kasance ne suna yawo, ko in ce DST ce take kula da waɗannan abubuwa. Sannan ya kasance babban kaso daga cikin aikinsu suna yin shi ne ta hanyar na'urori, ta hanyar ordinateur ko wasu abubuwa can da suka danganci informatique. Yau muka samu labarin cewa wai OEM ta zo ta ba su kyautar na'urori, kyautar material informatique saboda wasu tafiyar da aikinsu. Wannan kyautar, idan muka zurfafa tunani, idan muka hangi nesa, sai mu gane cewa tabbas akwai haɗari a cikinta idan ya kasance DST ta karɓi watan kyautar sannan kuma ta yi amfani da material informatique wanda OEM ta zo mata da su a matsayin kyauta. Me yasa na ce haka? Idan ba ku sani ba ku sani, yau sha'anin informatique abu ne wanda ana taka tsantsan sosai a cikin shi. Idan muka lura da irin aikin da DST take yi, sai mu gane cewa idan suka karɓi watan kyautar ta material informatique daga OEM, to akwai haɗarin gaske a cikinta. Saboda me? Yau a cikin informatique zan iya zuwa yanzu in baka ordinateur in ce wannan na baka ne kyauta. Amma ta dalilin wannan ordinateur da ni baka, ni ina can zaune inda nake ina kula da duk abin da kake yi cikinta. Kuma ya kasance idan kana aiki ne cikin wani kamfani, ta dalilin wannan ordinateur kawai da ni baka, zan iya ɗaukar kulawar gabaki ɗayan kamfanin ku in san abin da kuke tsarawa matuƙar ya danganci informatique. Idan muka yi la'akari da wannan, sai mu gane cewa akwai yiwuwar bayanai na 'yan ƙasa ko bayanan da DST take shiryawa a can inda take su iya shiga wasu wurare inda ba a san su ba, matuƙar suka karɓi waɗannan material informatique sannan suka ce za su yi aiki da su. Mu sani ba wai mun ce tabbas ba ne hakan zai faru, amma mai jan hankali ne ake yi da kuma gargaɗi akan wannan lamarin. Muna so ne mutane su gane cewa sha'anin informatique sha'ani ne wanda dole sai ka yi taka tsantsan a cikin shi. Yau ko da a ce DST tana buƙatar material informatique, ba wata ƙungiya ba ce za ta zo mata da su a matsayin kyauta sannan wai ta yi aiki da su, saboda abin da za ta yi da su shine tafiyar da bayanan 'yan ƙasa da ma bayanan ƙasa gabaki ɗayanta. Yau da a ce ni ne DST sannan wata ƙungiya ta zo mini da kyautar material informatique, ba zan ce mata a'a ba, zan karɓe su ne in ce na gode, amma me ba zan taɓa yin aiki da su ba, saboda na san da cewa ta dalilin waɗannan material informatique aikin da nake tsarawa zai iya zuwa inda suke. Saboda haka ko dai na ajiye su ganga ko kuma in saishe su, in ya so sai in sai wasu idan ina buƙata. Mu gane wani abu, a duk lokacin da mutum ya zo maka da wata kyauta baka ce ya baka ba, kuma baka haɗa wata alaƙa da shi ba sosai, to ka tsaya kai taka tsantsan a cikinta. Mafi yawancin kyaututtukan da ƙungiyoyin ƙasashen waje suke yi muna a cikin Nijar ba kyauta ba ce, sai dai wani buri da suke so su cin mishi. Mu yi magana akan informatique ko in ce ilimin na'ura, ilimin zamani. Duba da irin yadda informatique Yake da mahimmancin gaske a cikin rayuwarmu yanzu, saboda idan kun lura yanzu abubuwan da muke rayuwa da su galibi za ku samu ne akwai informatique a cikinsu. Duba da cewa informatique c'est l'avenir, wannan yasa a cikin Niger a Zinder aka fara samar da wurare, ko in ce centre centre, inda za a riƙa koyar da informatique a cikinsu. Zance na gaskiya, da na ga wannan ba ƙaramin daɗi na jiya a cikin raina ba. Ina jin daɗi idan na ga cewa matasan Niger sun fara mai da hankalinsu akan informatique, saboda duk ƙasar da yanzu ta bari aka wuce ta a cikin fannin informatique, to ƙasa ce wadda za a bar ta ne baya. Sannan ƙasar da ya kasance tana maîtrising informatique da gaske, ƙasa ce wadda za ta ci gaba, ƙasa ce wadda za ta riƙa ƙirƙirar abubuwa da kanta, saboda informatique shine ilimin zamani, shine ilimin da ya kamata a ce mun ba shi muhimmanci idan muna so mu kasance ɗaya daga cikin ƙasashen da ke ƙere-ƙeren abubuwa da kansu. Matasa da yawa suna cewa a yanzu babu aiki, suna kukan cewa sun yi karatu sun gama amma suna nan zaman banza. To abin da zan gaya muku yanzu shine duk wani matashi da ya mai da hankalin shi daga yanzu akan sha'anin informatique, ya mai da hankalin shi sosai, ya samu ya yi koda shekara 5 ne a ciki yana informatique na ainihi, informatique na gaske. Bana magana akan wai mutum ka zo ka yi apprendre à saisir un test, ba wannan ba ne ake cewa informatique. Misali, ka iya rubutu cikin ordinateur sai ka ɗauka cewa wai kai ɗan informatique ne. Sam, wannan ba a kiran shi informatique. Idan ya kasance ka iya saisir test ne kawai, kada ka ɗauki kanka daga cikin jerin waɗanda za a ce musu informaticien. Duk wani matashi ɗan Nijar, ga wasu branch da zan bashi na informatique wanda idan ya mai da hankali a kansu sosai, to ba ƙaramin alheri zai samu nan gaba ba. Branch na farko shine abin da ya danganci graphism, iya gyaran hoto, iya goge abubuwa cikin hoto, ka iya sarrafa hotuna idan akwai wani biki, ka iya ƙirƙirar affiche, idan akwai wata sanarwa ka iya ƙirƙirar affiche. Duk wanda ya kasance ya iya wannan cikin ƙwarewa sosai, ba ƙaramin alheri zai samu ba nan gaba. Branch na biyu shine abin da ya danganci programmation. Programmation, misali, ya kasance ka iya kiran site internet ko kuma ka iya kiran application mobile, wannan shine ake kira programmation. Idan ka iya wannan, zai kasance ne ka iya ƙirƙirar application da kanka ko kuma site internet. Wannan zai baka dama idan kana so ka yi naka ko kuma ka samu wani ka yi mishi domin ya biya ka. Branch na uku wanda shine mafi haɗari shine abin da ya danganci cyber security. Domin ɗin cyber security wata duniya ce ta daban, wata duniya ce wadda waɗanda ke cikinta ne kawai suka san yadda abin yake tafiya. Ba zan yi muku wani dogon bayani akan ta ba, amma ku mai da hankalinku akan waɗannan ababe guda uku. Abu na farko, ya kasance kun iya abin da ya danganci graphism, iya ƙirƙirar affiche, iya ƙirƙirar wata sanarwa can ta daban. Abu na biyu, abin da ya danganci programmation, ka iya kiran application ko kuma ka iya kiran wani site internet. Abu na uku shine abin da ya danganci cyber security, abin da ya shafi tsaro na internet. Tabbas matashin da ya kasance ya mai da hankalin shi akan waɗannan abubuwa, nan gaba dariya ce kawai zai yi. Maganar talauci dai ko kuma rashin aiki bata taso wajen shi ba.